Jiya ɗin nan, wato ranar Alhamis 14 ga watan 11 na wannan shekara ta 2024, mun yi hole na nasarori da muka samu, musamman na magance wato duk wani nau'ika na laifuka a jihar Kano, wanda alhamdulillah kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, kuma muna samun nasarori. A holen da muka yi, mun nuna muku wannan wato babur ɗin mai kafa biyu, wanda wannan babur mun same shi ne tun lokacin wato da ake lokacin maukibi, wanda akwai barayi da muka kama, mun gudanar da su a gaban kotu, wanda a bayanan da suka kasa ba mu cikakken wannan bayanin akan wannan wato babur mai kafa biyu, wanda kuma muka ci gaba da bincike. Bayan mun gurfanar da su a gaban kotu, sai muka fito da mashin ɗin, ko Allah zai sa wato a game shi a dace. Wanda bayan mun nuna shi jiya ɗin nan, wato a nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, wannan bawan Allah da kuke gani, ustazu, ya gani ya kira mu a waya, ya ce ai ya gane babur ɗin nan nasa ne, wanda kuma gashi da ya zo ya kawo duk takardun da ya kamata, mun tabbatar da cewa nasa ne, wanda kuma gashi insha Allah za a bashi wato kayansa. Ya aka yi wannan babur ɗin ya bar wurinka?
Yan daba ne suka tare musu lokaci.
Na?
Yan daba ne suka.
Wace rana ne abin ya faru?
Ranar da aka yi moki.
To yanzu ya ka ji a ranka da kaga kawai kaga hoton wannan, an saki hotunan da komai da komai?
Gaskiya na ji matuƙar farin ciki, kuma ban taɓa tunanin zan samu wannan mashin ba.
Ya ka ji kuma da ka gan shi ɗin, kuma me ka gani?
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki sosai.
Ka taɓa zuwa hedikwatar 'yan sanda Bompai?
Gaskiya ban taɓa zuwa.
Sai wannan lokacin. Amma ya kaga jami'an 'yan sanda da kuma mu'amala da ka gani a wannan wuri?
To dai wallahi na gani dai abu alhamdulillahi, sai dai a ƙara wa Allah godiya. Hakan kaɗai ya nuna cewar Kano muna cikin dai ni'imomi na Ubangiji.
To yanzu kuma babur ɗin naka da aka samu, wani iri ne? Ana samar mai ne ko caji ake?
A caji ake masa.
Yanzu caji akwai ne ko ya ƙare?
A caji ya ƙare.
Sai dai mu ɗaga sama mu ɗora kayanka aka a sama kenan kawai, ka cire kayanka sama ko. Alhamdulillah, ga ɗan mukulli. Ubangiji Allah ya sa a kashe lafiya, Allah ya ba da sa'a, Allah ya kiyaye gaba, kuma sai a ci gaba da kiyayewa. Wuraren da aka ga alamun ɓata garkar a shiga, a kiyaye sosai, kuma ana caja shi ba. Kaga yanzu mutum da babu caji a nan, ba mu da caji caja shi. Ofisa za ku taya da za mu daga sama, amma dai ka tura tun daga abokin ka zai sai mu tura.
Insha Allah.
Muna godiya, Allah saka da alkhairi, Allah ke Allah sa kashe lafiya. Mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Salman Dogo Garba ya ce dama a baka, sannan kuma ya ce mai amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma a ci gaba da kula. Dukiyarka ana kula da ita, duk abin da zai kawo dukiyarka ko lafiyarka ta tabu a kiyaye. In an ga wani abu wanda ba yarda da shi ba, ko akwai zargi, ko kuma akwai abin da aka ga cewa ana neman taimako na agaji na gaggawa, za a iya zuwa police station da ke kusa, ko a kira mu a lambobin wayan da ka ga na rubuta a tare da babur ɗin ɗaya da muka saki. Wannan lambobi kuma su ne kamar haka: akwai 08032419754, sai 08123821575. Akwai wata ba, 09029292926. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Kar fa ku ga wannan ku ɗauka satuwa mashin nan yayi, a nasa ne muka samu muka bashi. Assalamu alaikum, sai an jima.